العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، za mu yi darasi na 143 a cikin karatunmu na Riyadu Salihin na al'imam Yahya ibn Sharaf Annawawi rahmatullahi alaih. Yau 11 ga watan Al-Muharram, hijira ta 1448, wadda ta yi daidai da 26 ga watan 6 shekara ta 2026 ta miladiya. Muna cikin kitabu Iyadatul Marid wa Tashyi'il Mayyit, wato littafin zuwa duba mara lafiya da kuma bin jana'izarsa in ya rasu. Za mu tashi babi na biyu a cikin wannan littafi, wato shine kuma babi na 145 a cikin wannan littafi Riyadus Salihin, babu ma yud'a bihi lil marid, babin addu'a da abin da ake yi ma mara lafiya addu'a da shi. A darasin makon da ya wuce mun ce ɗaya daga cikin manufofin ziyarar mara lafiya da zuwa a duba shi shine don a yi masa addu'a. To a wannan babin zai kawo mana koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da laƙanoni da ya bayar da ya yi na yadda shi yake addu'a ga mara lafiya in ya je duba shi. To shine fa'idar wannan babin, don mu samu ɗaya daga cikin wato makasudai, maqasid, ɗaya daga cikin manufofin zuwa a duba mara lafiya. Saboda ita addu'ar mutum ga ɗan uwansa Allah yana karɓa, duk da yake an ƙayyade ta cewa bi zaharil ghaib, amma ita addu'a a wato ka yi ma ɗan uwanka addu'a yana daga cikin abubuwan da wato abubuwan da aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Allah ya ce masa: wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat, ka nema ma kanka gafara sannan da kuma ga muminai maza da muminai mata. To saboda haka kaga ana fata in ka je za ka yi ma ɗan uwanka addu'a, kuma ita addu'a ga ɗan uwa tana sanya ƙarfafa danƙon soyayya tsakanin ‘yan uwa, tana ƙarfafa danƙon soyayya tsakanin ‘yan uwa. الحديث الهادي بعد 900، حديث ندري ترى دقيا. عن عائشة رضي الله عنها، دقى عائشة الله يدد إتا، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى الإنسان الشيء منه، cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan mutum yana wata rashin lafiya, yana kukan rashin lafiya da wani abu da ya same shi, aw kanat bihi qarha, ko kuma akwai wato kuraje, kurji a jikinsa, aw jurhun, ko rauni, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi usbu'ihi hakaza. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka da ɗan yatsansa. Wa wada Sufyan ibn Uyayna ar-rawi sababatahu bil ard. Shine Sufyan ibn Uyayna da ya rawaito wannan hadisin sai ya sanya sababarsa, wato ɗan yatsansa, manuniya wadda ake tasbihi da ita, ita ce wannan, ya sanya ta a ƙasa. To ɗan yatsa ɗaya ne ko ɗan yatsu ne? Bari za mu gani wajen sharhi. Thumma rafa'aha, sannan ya ɗaga ɗan yatsan, wa qal, ya ce: bismillah, turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa bihi saqimuna bi izni rabbina. Muttafaqun alayh. Ne? Na'am. Ai ma'ana bismillah, da sunan Allah, turbatu ardina, wannan turbayar ƙasar, turbayar garinmu ce, turbayar ƙasarmu, biriqati ba'dina, da yawun Sashenmu, wani daga cikinmu, yushfa bihi saqimuna, ana warkar da marar lafiyarmu da shi, bi izni rabbina, da izinin Ubangijinmu. Wannan haka yake yin a ruqya da shi. To kamar inda Ibn Hajar ya ce, wannan ya nuna kan cewar wato ita ruqya ɗaya daga cikin hanyoyin samun waraka ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waraka tana cikin ƙaho da ruqya, ita ce addu'a, da kuma yin sakiya, wato a sa ruwa, a sa ƙarfe a cikin wuta a ƙona wajen rashin lafiya, amma ya ce baya son sakiya. To wannan ya nuna hanyoyin waraka suna da yawa, kamar kuma inda yanzu ilimi ya nuna cewar ba kawai harkar ilimin likitancin Turawa shine kawai hanyar waraka ba. Akwai hanyoyi daban-daban da mutane suke bi. Akwai na 'yan China da suke amfani da allurai, acupuncture. Akwai waɗanda suke amfani da saiwoyi, herbalist. Akwai wanda suke amfani da kuma haɗa waɗansu irin magunguna ba irin na chemical ba, wanda ake ce musu homeopathy. Hanyoyi dai daban-daban. Eh? Akwai ƙaho, na'am, akwai ƙaho ma, na'am. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi da ƙaho da ruqiya da lalas, sakiya, na'am. To ita ruqiya addu'a ce, kuma tana tasiri wajen warkarwa da izinin Allah. To wannan ya nuna cewar ita ce ruqyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mara lafiya, kuma da ɗan yatsa yake yi. To da ɗan yatsan nan yana taɓa jikinsa ne da shi, na'am, ko kuwa a dai wannan hadisin Ko? To, na'am, wato Wannan ita ce ruqyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce yake yin ruqya. To kuma kun ga ya cika dama abin da aka ce sharaɗin ruqya ya zamanto addu'a ce da sunan Allah da kuma kalmar Larabci da aka san ma'anarta, ba da wani yare ba. Wanda za ka ga ya zo yana yin ruqya wai ya ce da yaren mala'iku ne ko kuma da yaren rauhanai, duk wannan bokanci ne, ba ruqya ba ce. Dole ne sharaɗin ruqya ya zamanto magana ce da aka san ma'anarta, sannan kuma da harshen Larabci, wadda kuma ta fi kowace ita ce wadda aka yi da ayoyin Alkur'ani, sannan da abubuwan da suka zo na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wannan. To wajen yadda Imamun Nawawi, babu dai abin da ya nuna a cikin riwaya, amma abin da aka fahimta daga hadisin shine idan ya wato zai tofa yawu ne wato a ɗan yatsansa, sannan ya sa shi ɗan yatsansa na tasbihi, sannan ya sanya shi akan ƙasar, sannan ya sa shi a wajen da yake ma mara lafiyar ciwo, ya sa shi a wajen yana kuma faɗan wannan addu'a. Haka Imamu Nawawi ya bayyana a sharhinsa na Sahih Muslim. An fahimta? Wato ya tofa yawu, sannan ya sa a ƙasa, ya rataya da ya zamanto ƙasar ta ɗan taɓa shi, sannan sai a sa a wajen ciwon. Ana sawa a wajen ciwon kuma ana faɗan wannan: Bismillah turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna bi izni rabbina, ko yushfa bihi saqimuna bi izni rabbina. An fahimci ma'anar kuma ko? Da sunan Allah, a wannan turbayar ƙasar mu ce, da yawun ɗaya daga da yawun wani daga cikinmu ana warkar da mara lafiyar mu da shi da izinin Ubangijinmu. Kaga a cikin wannan akwai nuna cewa waraka da izinin Allah ne, kuma wannan riko ne bil asbab, hanya ce ta samu, amma ba ita ce take tabbatar da waraka ba, izinin Allah shine yake tabbatar da waraka. Wannan kuma yana daga cikin sirrin wato ita ruqya, zance ne da kuma sirrin sunan Allah. Sunan alkaga da shi ya fara bismillah. Allah ya ce tabaraka ismu rabbika, sunan Ubangijinka yana da albarka, alherinsa ya yawaita. To yana daga cikin albarkar sunan Allah, ambaton sunan Allah sai ya tasiri akan wannan. To wata fuskar kuma da waɗansu malamai suka nuna shine cewar wato tawassuli ake yi da aikin Allah, cewa ai Allah shine ya fara halittar ɗan adam daga ƙasa, sannan ya zo ya ci gaba da halittarsa daga ɗigon maniyyi, ruwa kamar yawun nan. To wanda ya yi haka wajen kawo ɗan adam cikin rayuwa, to shine yake da iko ya warkar da shi daga wannan cuta da ta same shi. An fahimta? Shine ma'anar yin haka. Wannan ƙoƙarin fitar da munasaba ne. To kuma wannan babi babi ne wanda yake sirri daga cikin sirrin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sai ai koyi da shi a haka, ko an gano munasabar ko ba a gano ba. An fahimta? To idan to kai Malam Bala kana bako, a kasan yadda tsarin yake? To, na'am. Saboda haka ita wayannan addu'o'i suna tasiri wajen waraka, tunda Allah Maɗaukakin sarki shine mai warkarwa. Shine mai warkarwa kuma inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah in ya nufa abu sai ya ce kasance, sai ya kasance. Saboda aka yi tawassuli da wannan, Allah sai ya ce tashi daga rashin lafiyar, sai mutum ya tashi. To koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sai ayi wannan. Saboda haka wannan ɗaya daga cikin addu'o'in kenan. Wa anha, har wa yau daga gare ta, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya'udu ba'd ahlihi, cewa ya kasance yana zuwa duban rashin lafiyar ɗaya da wasu sashe daga cikin iyalansa. Yamsahu biyadihi al-yumna, sai ya shafa da hannunsa na dama, wa yaqul, ya ce: Allahumma rabban nas adhhib al-ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqama. Wato sai ya ce, ya Allah, ya ubangijin mutane, ka tafiyar da tsanani kuma ka warkar, kai ne mai warkarwa, babu waraka sai warakarka, warkarwa, wato warkarwa, la yughadiru saqama, warkarwa da bata barin wani rashin lafiya, wata cuta. Wannan ma tana daga cikin addu'ar da yake tare da shafa shi mara lafiya. Wato shi ma nau'i ne na ruqya, sai a shafa shi ana faɗan wannan, ana faɗan wannan: Allahumma rabban nas azhibil ba'as washfi anta shafi la shifaa illa shifa'u shifa'an la yughadiru saqama. Ba irin taku ba Zahraddin, a ce ku ja ya shafi kafa kaza, ya mu'afi kafa kaza, abin da kana yin wannan ya kafi. Ba komai, sunayen Allah ne, amma dai ku kaddamar da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ku yi taku.
Wannan ta zo a cikin ma.
So a cikin hadisin wannan ba, eh dama ai wannan gashi hadisi ne muttafaqun alaihi, hadisi ne muttafaqun alaihi. Wa an Anas radiyallahu anhu annahu qala li Thabit, daga Anas radiyallahu anhu cewa ya ce ma Thabit, Thabit ibn Aslam al-Bunani, Thabit al-Bunani wanda ya lizimci Anas ibn Malik. Na'am, ya ma ake ce maza? Eh, a ba wai asbatun nasu ba, akwai wani suna da ake yi masa laƙabi da shi. A ba ukazu jaddihi ba, shi wannan Abu Saqin Sabi'i ne da Isra'il. Akwai suna da Anas yake gaya masa na abin nan da shi. Yace: ala arqika bi ruqyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shin bana yi maka ruqya da ruqyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Qala bala, ya ce eh, ka yi mu. Qal, sai ya ce: Allahumma rabban nas mudhhibil ba'as ishfi anta shafi la shafi illa anta shifaan la yughadiru saqama. Rawahu al-Bukhari. Wato ya ce, sai ya ce, ya Allah, ya ubangijin mutane, mai tafiyar da tsanani, ka warkar, kai ne mai warkarwa, la shafi illa anta, babu mai warkarwa in ba kai ba, shifa'an la yughadiru saqama, waraka wadda ba ta barin wani rashin lafiya. To wannan a cikin nan kun ga tawassuli da sunayen Allah. Ya ce rabban nas, ubangijin mutane, muzhibil ba'as, wannan shi ma suna ne na Allah, ya tawassuli da shi, mai tafiyar da tsanani, da kuma anta shafi, kai ne mai warkarwa. Saboda haka yana daga cikin sunayen Allah ka ce ashafi. Na haka za ka iya sanya yaro suna Abdushafi, duk da baya cikin asma'ullahi husna kamar yadda suka zo a cikin Tirmidhi, amma yana cikin sunayen Allah, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi da wannan suna. Na'am, Shafi'u, a'a, Shafi'u mai ceto kenan, wannan sunan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, daga shafa'a ne wannan kwa, daga ashfa yushfi, shafa, afwan, daga shafa yushfi, yashfi, fa huwa shafi, shine fi'il, shine ismu fa'il din shafa, ya warkar. Shi ko wancan shafa'a bil ain, shafa'a. To mu sai mu ɗauka shafi tunda muna cewa shafi'u, shafi'u ne ba shafi'un mu bana Hausawa, wancan shafi'u bil ain to daban ne, wannan mai ceto kenan, wannan ce yana daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan shafi da ismul manqus da ya a ƙarshen sa, shafi daga shafa yashfi fa huwa shafi, mai warkarwa kenan, mai warkarwa. To wannan sifar Allah ce jalla wa ala. To kun ga yana daga cikin Wato tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da sunayen Allah wajen neman waraka ya koya mana. Kuma wannan gashi Anas ya kira ta, wato ya kira ta ruqyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam Bukhari ma da ya zo sai ya kulla babi da cewa babu ruqyatin nabi sallallahu alaihi wasallam, babu ruqyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato akwai kissa, shi Sabitul Bunani zuwa ya ce ma Anas radiyallahu anhu, ya ce ba ni da lafiya, na yi rashin lafiya. Sai ya ce to ba na yi maka ruqya da ruqyar annabi sallallahu alaihi wasallam ba? To ga a nan ya kamata mu inganta fahimtar mu. Mu nan mun ɗauka ruqya shine a zo a yi karatu aljani ya magana, haka muka ɗauka ruqya, ko a yi karatun alƙur'ani a sa aljani ya magana, har in aljanin bai magana ba sai a ce a wannan ba ruqya ba ne, wannan watakila shi ma abin nan, watakila yana da nasa aljanin ko kuma wani abu. A'a, ita asalin ma'anar ruqya ita ce addu'a da ake yi ko kuma magana da ake faɗa wadda take tasiri wajen maganin rashin lafiya. Za ta iya zama, kaga, za ta iya zama da karatun ayoyin Alkur'ani, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Sa'id Al-Khudri. Ya zo a hadisin Abu Sa'id Al-Khudri na wanda kunama ta harbe shi. Sun yi tafiya, sai suka je suka sauka a wajen wasu, a wajen wata kabila. To shugaban kabilar kunama ko maciji ya harbe shi, kunama ce ta harbe shi, na'am. Sai da suka sauka ba su ba su abin da yake na taron baki ba, su ba su masauki da abinci, sai suka rabu da su, suka zauna a can gefe. Da wanda wannan masifar ta afku gare sai suka zo suka ce da Allah kuna da mai yin ruqiya? Sai ake ce mata tawaida, wato a faɗi magana a tofa a jikin wanda yake yi, a tofa da yawu ko da hurawa, duk yana daga ciki, ko da hurawa ko da yawu duk ruqiya ce, tofawa. Sai suka ce akwai mai yin tawaida a cikin ku? Sai Abu Sa'id al-Khudri ya miƙe, sai ya je ya karanta masa Fatiha sau bakwai, ya masa ruqya da ita. Sai ya miƙe kamar an kwance shi daga cikin dabaibayi. Saboda haka sai suka ce a galada, suka ba su a garke guda na awaki kan su tafi tare da su. To sai suka ce kar ku ci sai kun je kun gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka je suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce me ya sanar da ke cewa ita Fatiha ruqya ce? Wato yana mamaki kan yadda yayi. To kaga yayi wannan ya nuna kan cewar kayi ruqya da wani ɓangare na Alqur'ani ba sai ya zo cewa ana yin da wannan ɓangaren daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda kaga yayi ba da izinin, ba da naƙani ya samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, daga istinbadin sa da abin da Allah ya kimsa masa, ya masa ilhama yayi, kuma Allah ya tabbatar da waraka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ya sanar da ke cewa ita ruqya ce? Ta fuskar ban mamaki, tambaya ce masa ba ta buƙatar amsa. Wato irin an faɗa ɗin nan daga wajen babba sai ka ɗan yi dariya a ɗan sunfi da kai. To kaga wannan ya nuna cewar za ka iya ɗaukan kowane ɓangare na Alƙur'ani ka yi tawaida da shi, kuma Allah ya ba da muwafaƙa sai a yi. To amma idan aka yi, in ka yi kamar yadda na Abu Sa'id al-Khudri ya yi, kaga ya nuna mana mun samu asali cewa Fatiha ruqya ce, ana ruqya da ita. To kai idan ka je kai ka karanta ko ka karanta waɗansu ayoyi suka yi kuma kaga an samu waraka da shi, za ka zo ka raba mutane ka ce duk mai son tawaida ga wannan. Na'am.
Shi ma sai da aka nema.
Wani ne sai wani ya zo cewa ni na jarraba wannan lafiya.
Eh to, tunda dai asali an shar'anta, to haka babu laifi ka faɗa.
Ka ce wannan a nemi waraka da ita, don wannan abu ne wanda yake an jarraba ai. Kamar yanda su za ka ga malaman hadisi sukan yi wannan, kamar Alhakimin Naisaburi, addu'ar da ake yi ta haddar Alƙur'ani, ya ce bata inganta ba da isnadi, amma an jarraba an ga tayi. An jarraba. To shikenan, to amma kaga in ta ƙunshi, sai dai a cikin irin wannan ba za ka yi itikadin cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam take ba, sai dai tunda ya zo ƙarƙashin dalili mai gamewa wanda ake cema tandariju tahta asli na'am, ta zamanto ɓangare ce ta wata ƙa'ida mai gamewa, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce dangane da Alƙur'ani, qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Shi Alƙur'ani waraka ne, shiriya ne da waraka ga muminai. To tunda ko waraka ne, kowane ɓangare nasa zai iya zamantowa a istishfa'i da shi, a nemi waraka da shi. To wannan shine asalin ma'anar ruqya. To kuga a cikin wannan
Ya mutum malam, ya halatta mutum ya ɗan karɓi wani abu ba ka wannan ba sai ka ɗan ba da wani abu.
Eh? Da sharaɗi.
A'a, mutum ya ce ka ɗan ba da ɗan sadaka zan ba ka.
To, idan muka dubi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahsanta ya Mu'azzam, da suka yi, kaga an ba su lada. An ba su lada, ba tambaya suka yi ba, amma bisa al'ada, Malam Sa'id, bisa al'ada, al'adar Larabawa dole mu aiki da ita a lokacin. Wanda ya tawaida ana ba shi lada. Saboda haka al-ma'rufu urfan kal mazkuru shartan. Abinda yake an san shi na al'ada kamar an sharɗanta shi ne. Kamar sun ce nawa za ku ba mu lada, za ku ba mu lada, amma saboda haka da suka ba su sai suka ce ba za mu karɓa ba sai mun je mun gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da suka faɗa haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahaqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitaballah. Abin da yafi komai cancantar ku ci lada a kansa shine littafin Allah. To haka za a iya karɓar lada.
Da ai sun sharɗanta ba sun ce sai an ba su.
Na'am, a wata riwayar sun ce sai an ba su lada?
Aka ba su
Saboda ba a tambaye su ba, ba a ba su ba.
To ni dai ban kiyaye wannan riwayar da suka faɗi sharaɗin ba, ni saboda ɗauke shi kan cewa al-ma'rufu urfan kal mazkuru shartan. Amma tunda akwai riwaya kamar yadda kuka ce, to wato al-uhdatu ala qa'ilihi. Na'am, na'am. Na'am. Ban ji ba.
Aya ta Alƙur'ani da mutum karanta
Eh.
waraka.
Eh.
To yana sai ga kamar mu a nan sai an tashi kamar tabbace da ko karanta ta wata fuska kuma ce wata ba.
Eh. Ta wata fuska, duk fuskar da za a karanta Alƙur'ani ba a fuskar da yake ba, to wannan surkulla ne, wannan bokanci ne. Ai bai zama Alƙur'ani ba in ka karanta shi ba a inda yake ba. Wato a fara daga ƙarshe sai a yi haka ko ba ta yaya suke yi?
Za a karanta ɗin ma ko daga farko.
Ko za a karanta?
Aka gama ta ce to a juyo daga ƙasa a dawo.
To kaga a jiyo daga ƙasa ke, to kaga ba Ƙur'ani ba ne kenan. Kaga ba Ƙur'ani ba ne. Ka gani riwayar Bukhari kenan, fa arada lahum rajulun min ahli al-ma'i fa qala hal fikum min raqin inna fil ma'i rajulan ladigan aw saliman fantalaqa rajulun minhum fa qara'a bi fatihati al-kitab. Babu sharadin a wannan riwayar. Na'am. To almuhim in an karɓi lada babu komai akan wannan. Saboda wannan hadisi. Na'am, al-hadith ar-rabi' ba'da 900, hadisi na 904. Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas, daga Sa'ad ibn Abi Waqqas qal ya ce adani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarce ni, ya zo ya duba ni da ba ni da lafiya. Wannan a Makka ne, lokacin fathu Makka, lokacin fathu Makka, shekara ta 8 bayan hijira.
Faqal, sai ya ce, Allahumma shfi sa'ada, Allah ka warkar da Sa'ad. Allahumma shfi sa'ada, Allah ka warkar da Sa'ad. Allahumma shfi sa'adan, Allah ka warkar da Sa'ad. Rawahu Muslim. Kun gani ya maimaita addu'ar har sau uku a bisa al'adar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In yayi, kamar yadda Aisha ta ce radiyallahu anha, in Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana ko yayi addu'a sai ya maimaita sau uku. Kaga haka yayi ma Sa'ad, ya maimaita Allah ka warkar da Sa'ad har sau uku. Rawahu Muslim. Wa an Abi Abdullah Uthman ibn Abi al-As, daga Abu Abdullah Uthman ibn Abi al-As, annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waja'an yajiduhu fi jasadi, cewa ya kai ya koka ma ya koka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan wani ciwo da yake ji a jikinsa. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ba a yadaka ala alladhi ta'allama min jasadi, ya ce ka sanya hannunka a wajen da yake raɗaɗi na jikinka, wa qul, ka ce bismillahi thalathan, ka ce bismillahi sau uku, wa qul saɓa marratin, kuma ka ce sau bakwai, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Wato Allah, ina neman tsari da izzar Allah da buwayar Allah da kuma ikon Allah daga sharrin abin da nake ji kuma nake shayinsa. Ya ce masa yayi wannan ruƙuya ce, wato mutum ya sa idan ciwon kai ne sai ka sa hannunka a inda kan yake ciwo, ka ce bismillah, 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 sannan ka faɗi wannan sau bakwai, a'udhu bi izzatillahi wa bi qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir. Sai ka faɗi wannan. To za ka iya ma wani? Ko ka kai ne za ka yi, kamar wanda bai iya ba, ko yaro wanda baya magana. Sai kai masa, tunda ya tabarruki da waɗannan kalmomin ne, to sai ka canza. Za ka canza ne ka ce shi ne, wato u'izuka bi izzatillahi wa bi qudratihi min sharri ma tajidu wa tuhadhir, ko ka kai ka ce a'udhu bi izzatillahi wa bi qudratihi min sharri ma yajidu wa yuhadir. Yafi kusa. Na'am, ka ce ina neman tsarin Allah, ina neman tsari da izzar Allah da buwayarsa daga sharrin abin da yake ji kuma yake shayinsa. Ko haka yafi bisa ka ce ina neman masa tsarin Allah. Kai kanka ka nemi tsarin, in ka nemi tsarin daga abin da shi yake ji, to amma in ka ce daga abin da yake ji, ka nemi tsarin da kar ya same ka kenan, ko? Na farkon ya fi u'izuka bi izzatillahi wa bi qudratihi min sharri ma tajidu wa tuhadir. Ina neman maka tsari da izzar Allah da ƙudurarsa daga sharrin abin da kake ji kuma kake shayinsa.
Kamar bil wahid wala kusa ta tabbata me shan kullu hali.
Na'am, da wannan lafazin da kyau haka ake so ma Nura. Wallahi inni la arqi walakin wallahi laqad istadhafnakum falam tudayyifuna fama ana biraqin lakum hatta taj'alu lana ju'la fasalahuhum ala qati'in min al-ghanam. Sai da suka ce ba za mu muku ba sai kun sanya mana lada. Wannan yana cikin Bukhari ko? Da sana Abu Nu'man, Abu Awana, an Abi Bishr, an Abi Mutawakkil, an Naji, an Abi Sa'id. Na'am. Saboda haka wannan ya daɗa ƙarfafa abinda da muka faɗa da istinbadi, yanzu ya zo da nassi. Na'am. To akwai fuska kuma da kan cewar tunda wannan lafazi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ka yi ta wasu, in yaro ne ko wanda baya ji ko kurma ko wanda bai iya ba, in ka sa hannu ba zai yi ihtimalin ka karanta ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, duk da ma'anarta kamar kai ne kake neman tsarin. Ka yi tawassuli da kalmomin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da su, saboda lafuzza da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam tsayawa a kansu yana da albarka da rashin canza ma'anarsu. Bari mu gani idan Hafiz Ibn Hajar Na'am. To mutane da yawa ne? Eh. Na'am. Eh, duk sai a gaya musu haka? Na'am. Sigar da za a yi jam'in. Ban gane sigar da za a yi jam'in. To za ka sa hannunka a kansu ne duk gaba ɗaya? Eh, zara duk gaba ɗaya za ka sa a fuska. An ce ka sa hannunka inda yake maka ciwo. To kuma ka jiyo suna da yawa. To a duk gabaki ɗayansu za ka sa hannunka a kansu. Na'am.
Ai ana cewa
Insha Allah wannan za mu ga yadda za a yi ma wani insha Allah yana daga cikin abin da ya kamata mu bincika mu gani ga Ibn Ruslan duk dai nan ba su taimaka mana ba. A cikin Muwatta ƙari ya zo da hadisin cewa da ya yi wannan sai ya ce shi Usman ibn Abil As ya ce fa'adhaba Allahu anni ma kana bi, sai wannan abin da ya dame ni na cutar sai Allah ya tafiyar da shi. Wato ma'ana yayin da ya haka, don haka ne ya kasance yana umartar iyalansa da shi da sauransu, saboda abin da ya jarraba na amfaninsa da kuma yadda yake tafiyar da cuta. Kaga shine wannan aiki da tajriba, ko da yake wannan ai yafi ƙarfin aiki da tajriba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, amma kasancewar yana umartar iyalansa ya nuna kan cewa wannan bai fahimce shi a matsayin abu ne wanda aka keɓance shi da shi ba, abu ne wanda duk al'umma za ta amfana da shi. Na'am. Saboda haka wannan dai ihtimal idan za ka yi ma wani ka karanta ka canza ma'anar ya dace da abin da kake faɗa tun da addu'a ce kuma nau'i ne na ruqya, ko kuma ka tsaya akan lafazi saboda kai tabarruki da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ka faɗe shi yanda yake, ka faɗe shi yanda yake. To wannan yana ɗaya daga cikin shawahid na nuna kan cewa abubuwan da ake neman taimako da su adadi na adadin bakwai ana istishabinsa, ana amfani da shi. Kaga nan ya ce sau bakwai, kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, haka nan a hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya karanta Fatiha din sau bakwai. Haka zalika a wannan ma ina na'am haka sau uku. A'a, banda bismillah tukuna, akwai wannan, akwai wannan man asbaha ala sab'ati maratin ajwa min ajwatil Madina lam yusibhu summun wala lam yusibhu summun wala sihr. Wanda ya wayi gari ya karya kumallo da dabino ajwa na Madina, to sammu shine guba, poison da sihiri ba zai same shi ba a wannan rana. Kaga aka ce sab'a tamarati, dabino guda bakwai na Madina. Kuma haka zalika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya zo wajen mara lafiya wanda ajalinsa bai sauka ba, ya ce as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Shi ma sau bakwai, shi ma kaga sau bakwai. Duk wannan yana nuna akwai, yana nuna kan cewa adadi bakwai wajen sha'anin neman waraka yana da ma'ana, sawa'un wajen addu'a ko kuma wajen Abin da za a sha da makamancin wannan. Saboda haka ko ruƙuya ne mutum zai yi da zai shafa ma mutum, ya yi sau bakwai ɗin Fatiha, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Sa'id, ko kuma na duk wata addu'a ma, illa kamar mu'awwidhat, wanda Aisha radiyallahu anha a rashin lafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam na ajali, sai ta karanta qul huwallahu ahad da Falaki da Nas, sai ta hura a hannunsa, sai ta shafa masa jikinsa, tana tabarruki da hannun nasa, amma karatun nata ne, saboda yayin da yake da lafiyarsa yana yin haka in ya zo kwanciya. To amma in banda wannan din, umuman abubuwan neman waraka, wato amfani da adadi bakwai yana da ma'ana. To wannan yana daga cikin, ba wai cewa adadin ne yake tasiri ba, daban yake. Kasan waɗansu suna ganin adadi kamar kowane addu'a ko kowane suna ko kowane laƙani yana da adadinsa, kamar in kai adadin kenan, kamar su ce hasbunallahu wa ni'mal wakil adadinta 450 ne, wato bisa lissafin huruf, ko kuma ya latifu al-latifu adadinta kafa 129, wannan shine adadinta. Ji sarkin ladanai ba, ce kafa 129. To wannan yana daga cikin abin da Yahudawa suka kawo. Su ne suke ganin harafi yana da tasiri, kowane harafi yana da adadinsa, kuma wannan adadin shine zai sa shi ya tasiri, ba ikon Allah ba. Duka musulmi muna ganin ikon Allah shine yake sawa. Adadi ta babin tawassuli ne, riko ne da asbab, ba shine zai sa abin ya tasiri ba. To kuma adadin idan ya zamanto yana da istisabi daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, sai ya zamanto sunna. In kuma ba daga haka ba ne, ta hanyar lissafin huruf da Yahudawa suke yi, sai ya zamanto biɗa. Saboda haka ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil adadin ta 450 ne, kamar in dai kana so ka yi amfani da ita sai ka ja ta to 450, ko kuma bismillah sai ka ja ta so 19 shine adadinta, da duk irin wannan, to wannan biɗa ne.
To ai shi 19 an yi harafanta ne ba adadin lambo.
Ba adadin lambobin ba.
Harafin ta ba su ne a lafuwa su 19.
Eh, to ai shi ma daidai tasirin adadin ne, daidai adadin ne.
Amma dai da bambanci da ya lafi.
Eh, akwai bambanci da ya latifu, tunda shi wannan lissafin ba wa kowane harafi adadi lamba, wannan Yahudawa ne suka yi, ilimin Yahudawa ne wanda su ma suka gaje shi daga wajen waɗansu mushrikai. Akwai a San'ani mai sharhin Subulus Salam, ya yi littafi akan wannan don ya nuna kan cewa wannan abin abu ne wanda yake ba shi da asali a cikin addinin Musulunci. Wani ibn Abbas radiyallahu anhu, daga Abdullahi ibn Abbas Allah ya yarda da shi, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qali ya ce man ada maridan lam yahdurhu ajaluhu, wanda ya je duba mara lafiya wanda ajalinsa bai halarto bai sauka ba, faqala indahu sab'a marrat, sai ya faɗa a wajensa, ya faɗa haka, ya faɗa sau bakwai, as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka, ina roƙon Allah mai girma, ubangijin al'arshi mai girma, an yashfiyaka, ya warkar da kai, illa afahu Allah min dhalika al-marad, face Allah ya bashi lafiya daga wannan rashin lafiya. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan, wa qala al-Hakim hadithun sahihun ala shart al-Bukhari wa sahahahu al-Albani fi sahih al-Jami'. Wannan wa sahahahu al-Albani da muke faɗa, al-Muhaqqiq ne ya faɗa, ba Nawawi ba, tunda littafin Nawawi muke karanta shi, maganar Nawawi ta tsaya akan abubuwan da ya faɗa na kamar wa sahaha wa qala al-Hakim hadithun sahihun ala shart al-Bukhari. To wannan kun ga shi ma koya mana ne abin da ake so a faɗa an je ziyarar mara lafiya, a wajensa sai kai wannan addu'a sau bakwai, as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Na sau bakwai, eh, sau bakwai haka ya ce, wato ina roƙon Allah mai girma, ubangijin al'arshi mai girma. Kun ga duk wannan akwai tawassuli da sunayen Allah, an yi tawassuli da sunansa cewa shine rabbul arshil azim. Na'am. Faqala indahu, ya faɗa a nan wajen, ba zancen ba ƙayyade da kan cewa ko zai yi shi, zai yi ta fuskar addu'a.
Idan
Cewa wai zai yi a bayyane.
A ai ta addu'a ce, ba lallai yayi a bayyana ba, amma in sun je da mutane zai iya yi, ko inda mara lafiyar zai iya yi dan a amsa da dan a yi amin.
Shi to wannan hadisi da ba a bayyane faɗa ba, ai ba za a.
A ai ciwon na hadisin ai koyarwa aka yi, ba wai an yi ba ne aka ji. Man ada maridan lam yahdurhu ajaluhu fa qala indahu, wanda duk ya ziyarci mara lafiya wanda ajalinsa bai sauka ba sai ya faɗa a wajensa. Wa anhu, daga gare shi dai shi Abdullahi ibn Abbas, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala ala a'rabiyyin ya'udu, ya shiga wajen wani baƙauye, baƙauyen Larabawa, don ya duba shi ba shi da lafiya. Wa kana idza dakhala ala man ya'uduhu qal, ya kasance in ya shiga wajen wanda yake zuwa yi masa dubiya sai ya ce la ba'as, wato babu tsanani, ai ma'ana ka samu sauƙi, ka samu sauƙi, wato kamar kana cewa wato Allah ya kawo sauƙi. Tahurun insha Allah, tsarkaka ne da izinin Allah, tsarkaka ne in Allah ya so. Saboda shi musulmi babu wani ciwo ko raɗaɗi ko da ƙaya ce ta soke shi face Allah ya yafe masa zunubai. To shine yana masa bishara kuma yana masa fata cewa wannan ya zamanto tsarkaka ne daga zunubansa. La ba'sa tahurun insha Allah. Inda haka ake faɗa in aka je, in ka ji mara lafiya, in ka ji mai ziyarar mara lafiya ya zo ya faɗi wannan, to sai ka san ya ji karatu. Eh, ya ji karatu, karatun ma kuma na sunna. Ai tahurun din ne, ita ce ma'anar kafara din. Kafara din ai bata zo ba, ga wanda ya zo, ga lafazin da ya zo. Hadisi na 908, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya daɗe shi, anna Jibril ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala, cewa Jibril ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi, ya Muhammad ishtakait, ya kira shi da sunan sai ya ce, ya Muhammad, kai rashin lafiya ne? Qala na'am, ya ce na'am. Qal, sai ya ce, bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika wa min sharri kulli nafsin aw aynin hasidin Allahu yashfika, bismillahi arqika. Yace da sunan Allah nake maka ruqya, nake maka tawaida daga dukkan wani abu wanda yake cutar da kai, wa min kulli sharri min sharri kulli nafsin aw aynin hasid, da kuma sharrin kowane rai ko idanu ko ido, kambun bai kambun baka kenan, hasidin mai hasada, Allahu yashfika, Allah ya warkar da kai, bismillahi arqika, da sunan Allah nake maka ruqya. An gane ko? Wannan ita ce ruqyar Jibrilu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To wannan ya nuna ana wato da sunan Allah ake yin ruqya, ya ce da sunan Allah nake maka ruqya daga dukkan wani abu da yake cutar da kai. To kun ga wannan yana daga arzikin da aka yi mana, cewa mala'ika Jibrilu Ruhul Qudus da kansa ya sauko yayi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruqya. Kun ga ya nuna muhimmancin ruqya ke, muhimmancin ruqya wanda Jibrilu ai kuma wannan ya nuna kan cewa waraka a hannun Allah take. Inda a hannun Jibrilu ne ya zo kawai sai ya shafa shi, shikenan sai ya tashi. Amma sai ya yi masa ruqya, ya yi masa addu'a, ya tambaye shi cewa eh baka da lafiya? A ta yi ya sani, tambayar ta taqrir ce, ta tabbatarwa cewa dama ya sauko ne don ya masa ruqya. Saboda haka sai ya ce masa baka da lafiya ne? Ya ce eh na'am.
To da haka wato za hakan din ma zai mafi ma'ana cewa Allah ya aiko shi ne domin ya zo ya yi masa ruqya din. To kuma a cikin, amma dai babban shahidi a cikin wannan shine tauhidi, nuna kan cewa Allah shine mai waraka. Ka duba mala'ika Jibril, ka duba girmansa, ka duba girmansa, amma bai mallaki abin da Allah ne ya mallaka ba. Saboda haka shi kansa sai ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ruqya, ya nema daga wajen Allah kan Allah madaukakin sarki ya warkar da shi. Hadisi na 909. A sai mun ƙara babu ɗaya ai hadisi biyu. Wa an Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Hurairah radiyallahu anhuma, daga Abu Sa'id al-Khudri da Abu Hurairah, Allah ya yarda da su su biyu, annahuma shahida ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, su sun shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi ya ce, man qala la ilaha illallah wallahu akbar saddaqahu rabbuhu. Wanda duk ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, to ubangijinsa zai gaskata shi. Faqal la ilaha illa ana wa ana akbar, sai Allah ya amsa ya ce babu abin bautawa da gaskiya sai ni, kuma ni ne nafi kowa, nafi komai girma. Wa idza qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, in ya ce la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, babu abokin tarayya a gare shi. Qal, sai ce ya qulu la ilaha illa ana wahdi la sharika li, sai Allah shi kuma ya ce babu abin bauta da gaskiya sai ni, ni kadai, babu abokin tarayya a gare ni. Wa idza qala la ilaha illa Allah lahul mulku wa lahul hamd, in ya ce la ilaha illa Allah, tsarki, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, lahul mulku wa lahul hamd, mulki nasa ne shi kadai, da yabo nasa ne shi kadai. Qal, sai Allah ya ce la ilaha illa ana liyal mulku wa liyal hamd, babu abin bauta da gaskiya sai ni, mulki nawa ne ni kadai, yabo nawa ne ni kadai. Wa idza qala la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah, in ya ce la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma babu tsimi babu dabara sai da Allah. Qal, sai Allah ya ce la ilaha illa ana wala haula wala quwwata illa bi, babu abin bauta da gaskiya sai ni, babu tsimi babu dabara, babu dabara babu ƙarfi sai da ni. Wa kana yaqul, ya kasance yana cewa man qalaha fi maradihi thumma mat lam tat'amhu an-nar, wanda ya faɗi wannan a cikin rashin lafiyarsa sannan ya mutu, to wuta ba za ta ci shi ba. To wannan ba ta neman waraka ba ne, ta neman ai tafiya lafiya, ai tafiya lafiya, inda dai in duk rashin lafiya in ajali ya zo ba yadda za a yi. To karanta wannan, kun gani, la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd, la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Na'am, na'am.
Wani ya ce man kala an yi marabi.
Eh, wanda ya faɗi wannan a cikin rashin lafiyarsa.
Kana zaune kalau haka shi ne wanda
A fi maradihi. Eh, to in ka faɗa in kana zaune ya daga cikin alfaz na zikiri kenan. Tun daga shi ta zamanto ta samu albarka irin ta Fatiha. Domin kana Fatiha Allah yana amsawa tare da kai. To shi ma wannan in ka faɗa Allah zai biya, wato ka faɗa Allah ya faɗa. Eh? Na'am. Eh, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan wa sahahahu al-Albani fi sahih al-Jami'. Albani ya inganta shi a cikin sahihul Jami'.
Mutuwan ma ai ba a san da Mutuwan ma ba a san da
Na'am. Eh.
Kana lafiya ko ba.
To amma dai wannan dai zikirin zikiri ne na marasa wanda suke rashin lafiya. In masu lafiyar ma kuma za su iya yi.
Wannan hadisin Mir'atul Mafatih. Sheikh Al-Uthaymeen ya ce wannan hadisin ya nuna cewa yana daga cikin sabubban da suke haramta ma mutum wuta ta ci shi. Don haka ya kamata mutum ya kiyaye wannan zikirin kuma ya yawaita shi a halin mutuwarsa har ya zamanto ya samu kyakkyawar hatima, ya samu kyakkyawan ƙarshe. Na'am. Sannan sai mu karanta hadisi na ƙarshe. Na'am. Na'am. To za mu samu ƙarin hadisi ɗaya ba? Eh to ai wani sabon babi ne mai hadisi ɗaya kawai. Na'am. To سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. Na'am.
Zancen abin da aka adadi, kan wakala adadi kowanne iri ne ba a buƙatar sa addu'a ko yake bid'a ko kuma wanda yake da alaƙa da
A wanda dai a'a adadi da kake itikadin cewa adadin yana da ba za ka iya ƙarawa ba, ba za ka iya ragewa ba. Yanzu ko la ilaha illallah wa la sharika lahu da aka ce mutum yayi ta sau 100, ba an ce ba wanda ya zo da aiki mai ladansa ba sai wanda ya faɗa sama da haka. To ka gani akwai wanda aka ƙayyade, sai mutum ya ƙayyade wajen adadinsa. Sai mutum ya ƙayyade wajen adadin da aka ce a ƙayyade. Amma ka ce alal misali sai ka yi adadi kaza shine addu'ar za ta yi tasiri, to wannan shine zai zamanto bid'a.
To aka wakala idan sai kana ta addu'a, kana ta addu'a har tawafi da waye in kai abu da sai kuma aka ce ba yi adadi kaza sai kai sai ka zama ka.
To adadin ne yasa ta kenan. Wato duk dawafi bai yi ba, kasancewa watakila dawafin ne shine a lokacin ne Allah ya karɓa saboda dawafin. Tsaya akan abin da ya zo na sunna, kada mu bar damar, kada mu shakka, kada mu bari shaidan ya saka mana shakka. Na waɗannan yaran da suka fita. Na'am. Alaikum salam. Ruqya shine nau'i ne na addu'a da ake neman lafiya, waraka da ita ta hanyar yin tofi. Amma in ba ruqya ba, ba a yin addu'a kace za ka yi tofi. Waɗansu sun ɗauki abin ta haka, in suka yi addu'a sai a tofa a shafa. Wannan ba addu'a, baya daga cikin adab na addu'a. Tofi baya daga cikin adab na addu'a, amma tofi yana daga cikin adab ɗin addu'ar ruqya. To kuma ita ruqya ba lallai ta zamanto da sigar addu'a ba, za ta iya zamantowa da sigar a jumla, ba jumlar za ce Allah kai mana kaza ba. Yanzu kamar wanda muka karanta ta farko, ai kaga babu sigar addu'a, sigar iqsam ne. Kana faɗa cewa Allah kai, Allah zai yi kaza, ko kuma za a yi kaza da izinin Allah. Ka gani, bismillah turbatu ardina bi riqati ba'dina yushfa bihi saqimuna bi izni rabbina. Kaga babu inda aka ce Allah kai kaza, amma wannan jumlar ruqya ce.
Wala sai ɗaya hadisin da yake mutum 70,000 kwanciyar ba su da shi ya ka ce wayar da ba sa neman rukiya.
Eh, waɗannan wannan la ba sa neman a yi musu ruqya. Eh, wato A'a, yana nuna kan cewar wato tawakkali, ana yin tawakkali ba tare da riko da asbab ba.
Ba a san yin rukiya.
Abin da yake nunawa kenan. Akwai wanda amma Wato akwai waɗanda suke tawakkali ba tare da sun yi riko da asbab ba, saboda ƙarfin imaninsu da saninsu ga Allah. Amma kuma abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu shine mu riko da asbab, mu tawakkali. Na'am.
Ingancin kamar addu'a mutum ya ɗaga hannu a ce ba zai mai da hannun ba har sai ya shafi fuska.
Eh, hadisin bai inganta ba, amma idan mutum ya shafa ɗin kar a yi masa inkari, saboda hadisan sun ɗan zo da yawa, kuma an samu daga cikin malamai wanda suka hassana shi, Ibn Hajar ya hassana shi, in dai a wajen sallah ne. Amma a cikin sallah malamai da dama sun yi nassi akan cewa wannan biɗa ne, kada mutum a lokaci 9 saura minti, 9 saura minti 20, kuma zan je abin nan fatawa. Ai ba za a amsa ba, ba lokaci. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وانت خير الغافرين، وادخلنا في رحمتك وانت ارحم الراحمين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.